Ashabahu walad, dan zai kama da shi. To anan akwai hukunce-hukunce da zamu fitar wajen guda huɗu ko guda uku. Abu na farko, ɗazu da na yi magana na ce an gane, aka yi shiru, kuma ba a gane ma me nake so in ce ba, kuma ba faɗi abin ba. Na ce akwai wani al'amari da yake shafar mata, amma suna da wasu ma kana ganin su da sifar ilimi, amma abin yana ɓuya a gurinsu, ba sa gane yadda hukuncin yake. To za mu yi bayanin wannan insha Allah. Sai ka yi wa matarka bayani, dan mata a nan ɓangaren wajen hawa uku ne. Shi ma wannan gaba ta ɗaya, to kenan mata hawa uku ne a kai. Sai gaba ta biyu, bambancin maniyin namiji da na mace, kamar yadda aka faɗa a nan a hadisi. Sai gaba ta uku, kamanceceniya da ɗa yake yi da iyayensa. An fahimta? To ƙila akwai wata gaba ta huɗu wadda za ta iya biyo baya. Abu na farko, shi ita mace ba irin namiji ba ne ta wannan ɓangaren. Shi ma su ma maza kala biyu ne, su kuma ana ba na ukun su. Akwai wanda da ya ji muryar mace, muryar ta kawai zai ji, to sai ya fitar da maziyi. Akwai wanda in ya ganta ne sai maziyi ya fita. Akwai wanda in ya ji ƙanshin turarenta sai maziyi ya fita. Akwai wanda in yana chatting da ita, akwai wanda tunda chatting shi ma shira ne ai, kaga kenan magana ta shiga ciki, to zai zanto ya fitar da mani, ai ya fitar da maziyi, afwan. An gane? Yawwa, waɗannan su ne sahun farko. In ma dai su fitar da maziyi daga magana, daga jin magana mace su fitar da maziyi, ko kuma idan sun ji muryarta, ko kuma in sun tuna ta, ko kuma idan sun yi chatting ko magana da ita. To a maza waɗannan ba su suka fi yawa ba, amma wani binciken ya nuna su suka fi yawa, amma ba su suka fi yawa ba. To akwai kaso na biyu, su dan sun yi magana da mace, kowace irin soyayya za a yi, kowace magana za su yi da mace, ba za su fitar da maziyi ba, ba zai fita ba. Sai dai in wani abu suka yi wa kansu iktisabi, to shine zai iya sa mani a mazi ya fita. Amma dai dan iya magana, sawa'un ta chatting ko ta waya, ko baki da baki, ko jin ƙanshin turare, ko ganinta, ko tunaninta, baya sa mazi ya fito musu. Su in ka ga mazi ya fito, to runguman matarsa kai, ko su rungume ta, ko su riƙe hannunta sun yi wasa da jikinta ko hannunta, wani abu dai da yake da kusantuwar da za ta kai maziyin ya fito, to shine sai maziyi ya fita. Amma in ba haka ba, ba sa fitowa. An gane? Yanzu maza kala biyu ne kenan. Akwai waɗanda su wa'incan su ne in kai categorize ɗin su, wa'incan yan category farko su ga yadda suke, category na biyu ga yadda suke, shikenan. An gane? To su kuma mata ba haka suke ba. Su ma akwai wannan kasan, amma su mata kaso uku ne. Ita wace mace ganin ka kawai za ta gani, wata ko ba ku da alaƙa soyayya, kawai in dai ta ga wani ya cika wasu sharuɗa da ita a idarta take so ta fuskar halitta, to za ta iya jin wani abu ya fita a gabanta. Ina so a riƙe. Wata sai ta shigo kuma wancan kasan na ko ai waya, ko ai chatting, ko ai magana, ko a ga juna, to wannan ita kuma mazi zai fito. Kaga an samu biyu ko? To uku kuma mace shine in dai za ta zauna ta yi tunani, wannan in dai ba mara lafiya ba, ƙa'ida ce mace za ta yi tunani sai ta ɓata jikinta. Saɓanin namiji, kamar yadda na faɗa, wani zai zo ba abin da zai ji a zuciyarsa yana jin wani irin yanayi a jikinsa, yana jin daɗi, duk wannan, amma fa ba zai fitar da komai ba. To ita ba zai yiwu mace, ita ba a ɗabi'ance ta, sai dai in ba ta da lafiya, wanda suke cewa ko ta zama dakila, ko kuma ta zanto tana da wata matsala ta lalura. Amma mace ita jin murya, turare yanzu nan zai tayar da hankalinta, turare, murya, gani da ido, Tunani duk zai sa wani abu nata a jikinta ya fita. To wannan abin da yake fita shine nake so ni kuma magana akai, shine ne wannan shimfiɗar. Mafi yawa mata sai su zo su tambayar da su a gurinsu za ku ga wata al'ada, duk da ba lalle ba ne ku sani, a ƙasa Hausa ana da ita. In dai mata za su yi sallah, to suna sanye da pantalon, musamman pantalon dakile, to sai sun cire shi za su yi sallah. Ba ta sallah da pantalon. To wata asali wani karatu ne da malamanmu na zore da suke yi, sai ya zanto ya saka shakka, saboda mafi yawansu suna fitar da wannan abu, to sai su ji jikinsu bai ba su suna cikin tsarki ba, to sai ta cire pantalon. Da ta cire pantalon sai ta je ta kama ruwa, sai ta yi sallah. To su hukuncin da suke yi idan wannan, su mata a nan kuma sun rabu gida biyu. In dai wannan abin ya fita a wajen wasu matan, to sai sun je sun wanke jikinsu, sun wanke pantalon ko su cire pantalon, sannan su yi sallah. To su da sauƙi ma. Akwai waɗanda to su ne nake so in magana, su kuma su gane su kuma da wannan yanayin sun ji sun jike, to sai sun yi wanka. To wai ɗora musu wannan? Wannan ba mani ba ne ba. Ina so a gane wannan da kyau. To mafi yawa mata wasu ta yi, wata ta yi wa nawa, amma tunaninta ita da ta ji wannan abu. To ita kuma mace, ba yanzu na ce namiji zai iya fitar da mazi saboda wancan abun ba, to mace za ta iya fitar da wannan abun yanayi sau 5 a rana, sau 5, wata sau 10. Kai ka yi sau ɗaya iya haka shi kenan za ka iya wannan, amma ita mace za ta iya sau 10. An fahimta da kyau? To a nan ne maganar Malikiya ta shigo ta haɗa ƙafa da kuma kai abin da kake so ka kawo da na tambaye ka. Don haka abin da yake fita ba maniyi ba ne ba, a kula. Sannan ba za wani lokacin ba maziyi ba ne. Ita mace akwai wata halitta da Allah ya yi mata, idan ta tuno wani abu ko ta ga wani abu cikin abin da na lissafa a baya, to za ta iya jin gabanta ya jiƙe. Ita a yadda ake so mace ta zama kullum gabanta a jiƙe yake gaba ɗaya, a haka ake so ta zanto. In na ce gaba ɗaya, na nufin mafi yawan lokaci gabanta a jiƙe yake. To wannan jiƙewa fa ba fa mani ba ne ba fa kai mutlaqan. Sannan ba mani ba ne muqayyadan, wani lokacin ba mazi ba ne kai muqayyadan, ma'ana wannan abun ba sunansa mani ba. Na biyu, wannan abun zai iya zantuwa mazi ne, zai iya zantuwa me ba mazi ba ne. An gane wannan hukuncin? To alhamdulillah. To sai kuma mu dawo abu na uku. Su maza, gadon bayan mutum, gadon bayanka za ka irin goma mace ƙila iya abin da za ta fita kenan kawai, amma in dai za ka wasa da jikinta, wata za ta sa sadariya, sadariya ta kawai za ka taba ko wani abu, hankalin zai tashi. To wannan yanayin da mace za ta tsinci kanta ta zo ta fitar da wani abu, ba lallai ba ne ya zama mazi, sai dai ya danganta da yanayin da ko wasan ko wani abin ya kai. Tunda mu hukunci muke so mu fitar da ya halatta ta yi wanka ko bai halatta ba. To ita nata kirje ki. To kaso na huɗu na mata, akwai macen da ita kuma duk wannan abin da za ka yi, ko ta ji turaren ka, ko ta shi da kai, ko ta komai da kai, ba ta fitar da komai. Ita kuma gaba ɗaya kadas take. Ai ba ma wannan ba, ka zo kai wasa da ita, duk wani wasan da za ka yi mata ba za ta fitar da komai ba. In ma ka so kwanciya da ita, wani sai ka samu basilin ka shafa, wani sai ka samu wani abu ka shafa, sannan ma al'aurar ka za ta iya yiwuwa a saki labule al'amari ya yiwu. To ita wannan kaga kai tsaye tana da lura, ita kan ba ma zai yiwu ba. Kuma nishaɗin da za a samu a saduwa, tunda an ɗabi'anci yanayin mata ya zanto a haka, to in baka san wannan ba kwata-kwata, to a wannan zai haifar da suratul qadab da maza suke samu. Idan namiji ya samu suratul qadab, to daga nan kuma sai ga an samu wasu matsaloli da kila ta je ta shan magunguna ko kuma ga sanan dai abubuwa da yawa. To sai abu na biyar bayan na huɗu shine ruwan mace. Ruwan mace ba irin na namiji ba ne, kamar yadda hadisi ya faɗa. Na namiji yana da kauri, an fahimta da kyau, fari ne. To na mace ba haka yake ba. A Abin da yake da bambanci da na namiji. An fahimta? Kai baka ji magana? Na biyu, yadda tsarin yake shine wata haka Allah ya halicce ta, ta gada wajen mahaifiyarta, wani wajen mahaifi, wani tsatson can, bata sha kowane irin magani ba, amma gabanta zai zama a ni'ima. To yadda ni'ima take, to da ka zo ka taɓa ta, to nan da nan za ta shiga cikin yanayin da take da ni'ima da yawa. To shi yasa da ka zo ka fara saduwa da ita, ruwan mani ta sai fa naka yawa, to dan sai ya kama da ita. Ana gane karatun da kyau? Ruwanta ya fi naka yawa, to da haka ɗa zai kama da ita ko ya za ta kama da ita. Ko kuma ita kuma tare da yawan ni'ima, amma a mafi yawan lokaci yadda bincike nuna, maza suna da sur'atul qadab. Wannan kam kaso 95 na maza haka maki kalilan mahu suna da sur'atul qadab. To idan mutum yana da sur'atul qadab, sai ya zanto maniyinsa ya riga shiga mahaifa, to nata daga baya, saboda suna ta'akiri, to idan nata ya zo, to sai ya zanto ɗa ya yi kama da uba. Don haka ruwansa in ya riga shiga, ko kuma ruwanta, shi nashi ba zai taɓa fin nata ba, ku kiyaye, sai dai ya riga shiga. To in ya riga shiga, to shi ne ɗa zai kama da shi. In kuma nata ya riga shiga ko kuma ya rinjayi nashi, to sai ɗa ya kama da ita. Ana ganewa da kyau? Yawwa. To ya ake kuma wani lokacin ɗan ya ƙi yin kama da su, bai kama da uwa ba, bai kama, har su kansu ce su ban san waye biyu ba. To kila akwai dangin su can ɓangaren ita ko ɓangaren sa, kila ma ban san su ba, to shi ya biyo. Ala ayyi halin, duk ƴaƴan ku wani ku za su biyo, ba yadda za su biyo wani daban, ko dai kai ko uwar, ko su biyo uwar ta wani ɓangare, su biyo uban ta wani ɓangare, to ruwan naku ya kusa zama daidai. Ko kuma can aka ɗebo aka watso, kai ma kila kakanka ne na biyar ba ma ka san shi ba, sai in wani ya san shi da ya zo ya ce tab, wannan da ka gan shi ka ga wani, to kai kila ma baka san wannan ba. An gane da kyau? To wannan ana samun sa a yanayin da zai iya bayuwa a iya tantancewa game da abin da ya shafi kamanceceniya da ɗa yake yi da uba ko da uwa. Idan ana son wannan bayanin mai faɗi, a koma tafsirin Ibn Kathir, a daidai tafsirin Suratu Taha. Idan ka fara daga Suratu Taha farko farko kafin kai rubu, za ka samu bayani. Kaga in nace aya, dole mutum ya tashi farkon aya zai duba. In ko nace daga farko zuwa rubu, kaga dole dai ko ba komai zaka dan wasa a takaddu kafin ka kai inda nake so kai, za ga bayanai da ya kawo da sauransu, musamman ka samu wanda yake da taƙiƙi da sauransu akai. Sai kuma bayanan da malamai suka kawo akan mata, akwai littattafai wanda za mu yi bayanin su insha Allah akan wannan, wanda suka shafi halittar mata da kuma bayanin su da kashe-kashen su da rabe-raben su da yanayin su. An gane? To da haka wannan abin da mata suke ji ya fito, ba shi yake wata ma ko bai fito ba, shi yake hukunta mace tana sanye da pantalon ta cire pantalon ta ce za ta yi sallah, za ta yi ba, saboda shakka za ta shige ta duk ran da za ta yi sallah pantalon ne na cikin ta, za ta ji ba za ta iya sallah ba. To wannan akwai kuskure. An gane da kyau? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن علي بن زيد عن سعيد بن مسيب عن خولة بنت حكيم أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، تاتم بي من الله صلى الله عليه وسلم عن سعيد بن مسيب أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن المرأة ترى في منامها ما يرى الرجل. Mace ce ta mafarki ta ga irin abin da namiji yake gani. Faqala laisa alaiha guslun hatta tunzila, babu wanka akan ta sai ta yi inzali. Kama annahu laisa ala rajuli guslun hatta yunzil, kama yadda namiji shi ma babu wanka a kansa har sai ya yi inzali. An fahimta? Dama shikenan wannan hukuncin ne. In kai mafarki sai ka ga abu ya fita, in maziyi ne a wanke inda ya taba a jikinka, a wanke inda ya taba a tufafi, shikenan. Haka ita ma mace in maziyi ne ta wanke inda ya taba a jikinta, ta wanke inda ya taba a tufafi, shikenan. Ana ganewa? Babun ma ja'a fi guslin nisa'i min aljanaba, babun da ya zo na to ya ake wankan janaba, mata hukuncin wankan janabar su. Mun ji ya za a ce Wankan janaba na maza da na mata iri ɗaya ne, amma to me yasa a kulla mai babi? Saboda su mata suna da tarin gashi, mu kuma ba mu da shi. In ma mu muna da shi, gashin maza bai kai na mata yawa ba na ka. In ma yana ya kai, to maza a al'ada ba su fiye yin kitso kamar yadda mata ke yi ba. Don haka shi yasa aka kaɗaici mata da bayanin wanka ɗin, in ba haka ba iri ɗaya ne. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أيوب بن موسى عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبد الله بن رافع عن أم سلمة قال قلت يا رسول الله، نتي يا ما يكن الله، إن امرأة أشد ظفر رأسي، ni mace ce da nake kaiwa makura wajen gyara da kyautata da ɗaure da kitse kaina. Bafa'ir shine dufur jam'insa. Da haka a ga wata tambaya ta ce inni imra'atun ko inni imra'atun. To kalmatul mar'a da larabci, mar'a me jam'inta? A haba, to shikenan, me mufradin nisa? A abinda wawu kenan a larabci. Dan mace a nuna maka mace sai Allah, ka gane? A kai ba za ma ka gane ba kai ai za ku gane saboda ko ne jarababu. Abin da yake faruwa, mace sai Allah, duk yadda kuke da ita, kowaye kai, to sai dai kawai ka haƙura ka zauna. Shi yasa sai malamai suka ce, Larabawa suka ce a larabci almar'atu ba ta da jam'i gaba ɗaya, dan a nuna maka kaɗaituwarta wajen wasu ɗabi'u da sai dai kai haƙuri. Kalmar nisa kuma ba ta da mufradi, in kuma akwai kawo nan ma, dan a nuna maka yanayin yadda mata suke. Su mata mata ne, ka bar su kawai. Ko ya kake da ita, wa yawman ala zaharil kathibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan, kuma ta ce har abada lam tuhallali ba. To shi yasa da haka mace ba ta a larabci almar'a ba ta da jam'i, annisa ba su da mufradi. To tace ina da tsananin yawan gashi da nake kyautata shi, in gyara shi, in da kitse shi, in daure shi. To in na yi kitsan nan, afa fa anquduhu li ghusli janaba, yanzu sai na warware, na tsefe, na gyara shi, na zo wankan janaba. Fa qala inna ma yakfiki, ya ce a'a, ba sai kin warware ba, kadai ya ishe ki an ta hasi ki kwarara alaihi akan kitsan thalatha hasayatin, kwararawa uku, ki ɗebo ruwa ki kwaza, an gane? Amma ma ihtikani sai an kyautata wankan, ana cuɗa, ana gurza, a ƙara ɗebowa a yi min ma'in ruwa, thumma tufidi alayki min alma'i, sannan ki kwaro ruwa. In kin gurza, kin gurza, kin gurza so ɗaya kenan ko, sai ki ƙara ɗebo ruwa karo na biyu, sai ki zuba, ki gurza, ki gurza, fatadahurina, sai ki tsarki da shi. Au qala fa idza anti qad dahurti, in kika yi haka zaki ga kin tsarkaka yadda ake so ki yi. An gane da kyau? Aha. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل ابن أليا عن أيوب عن أبي الزبير عن عبيد بن أمير قال بلغ عائشة. To haka ake yin karatu, haka ake ilimi. Labari ya zake wa Nana Aisha anna Abdullahi ibn Amr, sayyidina Abdullahi dan Amr dan As, ya amuri nisa'ahu, iya abin da ya fahimta kenan, iya ilimin su kenan. To yana umartar matansa idan tasalna, in za su yi wanka kenan, wankan janaba, an yanqudna ru'usahunna, su warware su tsefe kitsan kawunan su. In za su yi wanka za su tsefe kawunan su. Faqalat ya ajaban libna amri, tace abun mai kwanta ce kaga jahili ko. To idan malami da niyyar malamta ko ɗalibin ilimi da niyyar ɗalibta ilimi ya nufaci Allah ya sai ya kuskure, baka ce mai kaji jahili, kaji wawa, kaji wawa, kaji a'a. Kuma shi fa iya fahimta sa kenan, sai ka ce a'a, Allah sarki bawan Allah, ai ba haka ba ne ba, ba shikenan ba. In ya ji labarin ba zai ji haushin ka ba.
Ci bawan Allah, ai ba haka ake ba, ai kaga abin da aka ce kaza kaza kaza, shi ma sai ya sauƙin fahimta, sai ya ce wallahi ni kuma hakan ɗauka ba haka ba ne, amma da ka ce wawa, to shi kuma yanzu shedan sai ya taimaka wa zuciya, sai ya ki yadda ya kayu, sai abin ya zama musu, sai ya ce to ai kai ma, to kaga shi da ake so a bashi kuskure ya gyara kuskure, to saboda yadda ka biyo mai ba zai yadda ba. Sai ta ce abin mamaki ga Abdullahi dan Amr dan As, haza irin wannan fatawa da yake bayarwa, afala ya amuruhunna an yi halikina ru'usahunna, to da haka ya ce su aske kawunan su man kawai, ba shi kenan ba. Yanzu ya za a yi tsakani ga Allah, in kullun zaka sadu da mace so uku ko so biyu, ko da safe ko da rana ko da yamma ko da dare, shikenan yanzu kitso sai dai kanta ya zanto ba kitso, shikenan in ta yi kitso, inda za ta yi kitso yanzu zuwa yamma in aka sada ita sai ta warware, ai abin akwai takura. To da haka ya ce su aske kawunan su man, ma'ana abin irin martanin maganar nan baya cewa su aske kawunan su, da ya ba su irin wannan fatawa mai tsanani, abin nufi ya tsananta musu. Ya za a iya ce da wanka shi aka ce kullun za in aka zo aka sadar da mace za ta yi wankan janaba sai ta me, sai ta wanke kanta. Wanka da mata suke na al'ada Hausawa shine ba sa wanke kai, su sai dai su wanke, sai dai su yi daƙili akan, amma wankan janaba shi kam daga sama har ƙasa sai an wanke. To wannan in so 10 za a yi saduwa, in dai ba muttasila ba, in mufarraqa ce wannan. Misali an kwanta da mace da safe, ta yi wanka, ta tafi wani uzurinta, mijinta ta tafi uzurinta, kila bayan awa 3 ko 4 ya zo ya sa da ita, sai ta ƙara wanka. Amma misali ya kwanta da ita ya sa da ita, sai ta kama bacci, kama bacci, awa 1 awa 2 ya zo ya ƙara sa da ita, wannan ba sai an ce ta je ta yi wanka ba, sai ta jira. An fahimta? Kuma wasu aure duk kusan da yadda kuke yi. To laqad kuntu, tace na kasance, ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, na ga tasilu min ina'in wahidin, muna wanka da abun wanka a mazubi guda ɗaya. Wannan yake gwada maka akwai soyayya, akwai ƙauna. An fahimta? Duk soyayyar da aka yi ta a waje, za a yi ta soyayya kamar a cinye juna, ba kowa ba iya faɗan sunan kowa. In ka ga masoya suna soyayya, ta faɗi sunansa, ya faɗi sunanta, to faɗa suka yi. Idan suka yi faɗa shine sosai, wannan ba za ta yi mai kara ba, sai ta kira sunansa, shi ma kuma sai ya kira su, shi ma ransa ya ɓaci. Yanzu duk kalmomin da ake faɗa ba juna na soyayya sai a aji, saboda yanzu ta kai shi bango, to sai ya kira sunanta, ita ma ta kira sunansa. Yanzu ba kara ba ya kana, yadda kai mini haka zan auna ma. To idan Allah ya taimaka aka dan sasanto, sai kuma a dawo ba kunya ba tsoron Allah, kuma ya dora daga inda aka za a ci gaba da gaya wa juna wannan sunan. Haka ake yi. To soyayyar da ake so ta yi inganci shine idan aka yi aure. Idan aka yi aure to ita aka fi so ta fi kyau. Kaga Nana Aisha ta gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin wanka a abun wanka guda ɗaya. Za ka yi koyi da shi ta fuskar soyayya. An fahimta? Tunda ba cewa aka yi in kai wanka da matarka a kwano ɗaya kana da lada ba, ma'ana kana da lada 10 ba, sai dai kai koyi da shi ta fuskar me? Janyo mata a jiki, ba wa mata kulawa, nuna masu ƙauna da soyayya. Sai kai wanka da matarka. To yanzu ba wanda yake wanka da matarsa, la wankan janaba ko la wankan haka. Wani ma yana zuwa da za ta shigo sai ya tsaki ko ya magana, ka ji kuma sokanci, kuka je kuka gama wancan harka kuma yanzu. To da haka sai ba kowa dai sai ya me to kuma a ciki. Ai duk ran da ka aure mace kwanta da ita an warware, sa'a ka ci ita, kakka taba ji a ranka ka girme ta, wallahi ƙarya kake. Kai ma ka ko shekarar ka 80 kai ka aure 18, shekarun ku ɗaya, sa'a ka ce. Idan ka yadda ka gayyato ta a rayuwarka, za ka yi mu'amala da ita, to ba ta shekarunka ta ƙara ta ɗago ta, ka ce sa'a ta ce. Yadda za ku yi da abokinka ku faɗa to aka, amma ka ɓata rai, a ɓata rai kuma ai ba zai yi ba, kai ma ka sani, saboda kana ɓata rai ma sai ta kalle ka ta ce to kai ka san meye a kalmar, akwai wani sako da take kai ne dai kake ta hajijiya kamar doki, ko yanzu zaka zo ka zare mutane, ka zare musu ido a me kuwa? Ai ba magana za a ido tun kafin san ka, amma tun da muka san juna yanzu, in ma fa Allah ya sa kai namiji ne da kake iya biya mata buƙata, in ka zama sono biyo kuma wannan kuma sai dai ta ce a a a, wannan shi ma akwai saƙon da take so ta gwada maka. An fahimta? To sai ka yi wanka da matarka abin wanka dan ka nuna mata soyayya. Lokacin da ake buƙatar shafa mai ne, sai ka shafa mata mai, ka cuɗa ta, ta cuɗa ka, ka shafa mata mai, ta shafa ma, ba shi kenan ba. To amma lokacin da ake soya, so da shi ɗin ne yake shigowa, inda za su samu dama ta fasadi da barna, to za su yi abubuwa mai misali mafi yawa in mutum ya auri matarsa da ga wani Wata ɗaya, wata 2, wata 3, ya danganta, ya daina sumbantar ta, sai kuma ya koma wai kyankyaminta yake, ba zai iya sumbantar ta ba. Amma lokacin da suke waje, saboda fitsara da shi ɗan zai samu dama a kansu ya shiga, sai ga suna ta sumbantar juna. A yanzu ta zo ta yi sau ɗaya, a ya daina. Kun fa shi mata cikin ɗansa ne, daga jikinsa abin ya fito. Ya za ka kyamaci abinka? Kai ka fitar da kayanka. To kuma ma ya kai ta lalace, kai ka lalata ta. Ka bata kulawa man ka gani, da kayan kwalliya da kayan komi da komi, ga in ba ta zama irin haka. Ai wannan ne ya ji hankalin ka je kana santa. Da ta zo gidanka sai ka lalata ta, ka ce ai kazama ce, aka koya mata kazanta. Ai da ba kazanta ba ka gani ka auro ta, soyayya ka gani da abubuwa da yawa. To shine na Aisha ta ce mun kasance muna wanka abun wanka guda ɗaya. Fala azidu, ni ɗin nan bana ƙarawa, ala an ufriga, in kwarara, ala ra'asi kaina, thalasa ifragatin, kwararawa uku, iya kwararawa uku kawai nake kaina, daga nan bana yin komai, iya haka kawai nake yi. An fahimta? Iya kwararawa su uku nake kwarara, daga nan bana yin wani abu. Ma'ana tana nuna me? To uku ake yi, ba sai an yi warware ba. Abin da ake nufi, ba sai an warware kitso ba, kawai a wankan me? To ya za a in a wankan haila ne? Hmm? Sai an warware? Alasti ba au alal wujubi. Yaushe na tambaya ma? Eh? Alastihbab. A to ya janye, ya janye, ya janye. Kai ma haka? A to me dalili? A ya eh, insha Allah. To me dalili? Ai din ita ce fassarar. Aka ce me?
Bambancin janaba sakamakon ita janaba wata wata ce.
To Janaba.
Ya danganta. Ta ita al'ada ko na al'ada. Ba ko da yaushe kamar yadda wannan janaba take. Zai zama akwai tsanantawa idan aka ce mata
Ha. Wai ka san me kake faɗa kuwa?
Kamar yadda ke janaba ya zama zai zama mata akwai tsanani aka ce ko da yaushe sai ta sefe. Ita kuma da yake al'ada take
Tunda wata wata ne, sati uku uku ne, sai ta tsefe.
ko wani abu makamantan Sai ta tsefe.
Eh, na gane. Wannan mintir kai na suka wannan kawai bayanin ka ne kai. A fahimta? Bayanin ka ne. Abinda malamai suka faɗa, kiyasin su shine waɗanda suka tafi akan cewa mai haila za ta iya karanta Alƙur'ani, suka ce a ƙa'ida dukkanin janabar da ba kai ka gayyato ta ba, wannan abin ba a yi mai takalifi wajen ibada da ɗai. Amma abin da gayyato shi kai ka sabbaba shi, to sai a kallafa ma. Kamar ba a gane magana ta ba. Wanda ya je ya sadu da mace, shi ya janyo wa kansa, yana sane ya je ya sadu da ita. Don haka tun da yana da jaraba yanzu ba zai karanta Alƙur'ani ba. An hana shi duk abin da ya kamata mara tsarki ba zai ba. Shi ya iktisabin abin, ƙoƙarinsa ne, aikinsa ne. Amma haila ba ta gayyato ta ba, gani ta zo, ba kuma ta ikon ta hana ta. To shine sai suka ce za ta iya ci gaba da karatun Alƙur'ani ta saboda haddata kar ta zube ko yanayi. Shi yasa za ga ƴan mata suna zuwa islamiyya da Alƙur'ani suna karanta. A ra'ayin wasu, musamman daga cikin Malikiya da sun shaddada, su kuma sun hana mace ta taɓa Alƙur'ani ma, kai aya ma ba za ta karanta full ba, sai dai wani ɓangaren aya. An gane da kyau? Ana ganewa? Yawwa. To wannan shine. Don haka in mace haila ta gama, to ana son in zai yiwu ta tsefe kanta ta yi wanka. In ba ta tsefe ba shikenan, ya dai zanto ruwan ya shiga ta wanke kanta sosai yadda ya kamata. Ana ganewa da kyau? To nan kuma, a nan kuma nake magana, nake kira ya ku mazaje masu aure, ran da Allah ya ba da dama, saboda akwai wani abu guda ɗaya. Su maza idan tara su ma suka yi, za su wanke ta, musamman matasa tunda ba su da aikin yi. Da ya samu aikin za ga ya daina tara su ma, saboda ai dama can rashin aikin yi. Shi yasa da kum da targe shi yana aljihunsa, duk inda za shi sai ya taje kansa, yana baya rabuwa da su, saboda ya haɗa aiki ne. To amma duk da haka kansa ba za ka ji na wari ba, saboda ba a ɗaure shi. Mafi yawa kuma maza aski suke, ba sa tara su ma, dan haka kaga ba za su samu kansu ya zo yana bashi ba. Amma mata gashin su yana da yawa. Sannan kuma a mafi yawan lokaci mata suna tsintar kansu a yanayi na me, Kitso, wannan wankan kuma da suka yi zai zanto kan yana kumewa, yana ruwa, yana sai ya riƙa yin bashi. Tunda kana so ka kwanta da matarka, kana so ka yi wasa da matarka, kana so ka shafa gashin matarka, bawan Allah, 2,500, 3,000, sai ka je ka kai a sa mata wata malafa ta wanki. In ma ba za a sa mata wannan malafar ba, ka so mata abin da za ka so mata, ka kuma ita ta sani, kaka je ka ce ga kilin nan, in ka sa kilin kanta zai fedin ne gaba ɗaya, za ta zai kwaye gashin ta ya lalace. So ka ɗan so mata abin da za ka so mata, ta kai kanka za ka ga yayi kyau. Ta wanke shi, ta wanke, ta wanke, ta wanke, ta taje shi, ta gyara. Farko za ta sha iska, na biyu ta fitar da datti, ta wanke, ta yi tsafta, za ta yi kamshi, za ta ba da ma'ana, za ta shafa abin da za ta shafa. In ma kitsance zai fi kyau. Amma kullum 500 ko 100, wani ma ₦100 zai bayar ya ce kuɗin kitso. Kaga yadda ka bayar haka za a yi ma, sai a ba kumbishi guda huɗu. Kaga shi kenan, daga nan sai ka ji ka tsare ta, kaga kai ka haifar da tsana. Lokacin tana budurwa ba haka take ba. Babul junubi yagata yaga yangamisu fil ma'i da'imi ayujzi'uhu. Kaga malaman hadisi baiwar da Allah ya musu. Idan ka zo kana magana fuqaha, to in dai baka sa malaman hadisi ba, kamar yadda Ibn Hajar Allah ya mishi rahama yake faɗa, to suwa zaka sa? Domin duk wani hukunci dai yanzu da a ce a hadisan nan da muke karantawa zubo su aka rattabo su kamar yadda suke a cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, a hadisi ɗaya sai mai awa 2 ban fita da hukunci ba. Amma fa in kun kula su duk hadisi sai sun kalli wani hukunci ya fita, sai su mai title, sunan babu. To idan ba fuqaha ba ne, yanzu mutum sai aka ce malamin hadisi ba faqihi ba ne, a'a. To idan ba faqihi ba ne, aka yi san hukuncin ya fitar da hadisin? Ai dole ne sai ya san hukuncin hadisi zai mai babi. A'a, ka taɓa fitar da hukuncin abu ka san abun ba? Ai in malaman hadisi ba zanto fuqaha ba, ka cire kawai, wallahi ba fuqaha a duniya. Domin in ka kula, ko littafi ka ɗauka na fiqh kana karantawa, in dai kana da ɗanɗanon hadisi za ka ga hadisai ne ake taimaka bayani. Yanzu misali ka ɗauki risala daga farkon ta har ƙarshe, in kana karantawa za ka ji gaba ɗaya risala ta Alkairawani, za ka ji ai wannan hadisi ne da ka faɗa sai ka ce wannan ai ka san shi, kawai larabcin ne. Kaga da bai san shi ba ai ba zai yi zo yanzu ba. Ashe dole sai da ka san hadisi za ka fitar da hukunci. An gane? Abin da ake gargaɗi shine kada matasa ko mutane su mai da ilimi nasu kawai su ɗau littafi da sun fahimci abu su yi, to wannan shi aka hana, saboda akwai sai sun koya tukuna. Kaga yanzu sai bari inda za ka gane fiqhun su, bari ka ji sunan babin kuma ka kalli hadisin, sai ku kuma in turo muku tambaya. Babul junubi, babin da ya zo na mai janaba, yanga misu filma, zai iya danjamawa danjam ya fada cikin ruwa, ya shiga ya kurme, ya auka ya kurme, ko ya riƙa ɗiban ruwa yana watsa jikinsa a bakin tafki, filma idda'imi, a kududdufi ko tafki, a yujzi'uhu, shin irin wannan wankan ya isan mashi ba sai yayi wankan buta ba na gado? قال حدثنا أحمد بن عيسى وحرملة بن يحيى المصرياني قال حدثنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن بخير يعني بن عبد الله بن الأشج أن أبا صائب مولى هشام بن زهرة حدثه أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل أحدكم, kada ɗayan ku ya wanka, fil ma'id da'imi, a ruwan da yake kududdufi, tafki, gulbi wanda yake a guri ɗaya, wa huwa halata kaunihi junub, yana cikin janaba. Faqala kaifa yaf'alu ya Aba Huraira? Sai ya ce to ya akar makalla Abu Huraira, to ya mutum zai? Faqala yatanawaluhu tanawulan, zai riƙa ɗebowa haka, yana ɗebowa yana zuba jikinsa, yana ɗebowa yana zuba jikinsa, yana ɗebowa yana zuba jikinsa, haka zai riƙa yi. An fahimta? To a fitar mun da hukunci. A fitar da hukunci ƙarƙashin muɗabakar babin da hadisin. Ya aka yi shiru?
Kamar yadda aka yi kamar idan
Eh, dama shi zaka faɗa yi.
Idan kamar ruwa ne mai tafiya,
Eh.
mutum zai iya faɗawa ciki. Ruwa ne wanka. Amma kuma ruwa ne
To sai ka ce ai nan labari ka bayar. Kaga yanzu nan, kaga yanzu na faɗi malaman hadisi nace suna da kai faɗi nace ka fitar. Sai ka ce in bari ku ji, in za ka fitar sai ka ce ashe da wannan, domin ka kumanta a in mun koma usul fiqh, idan aka kawo aya ko aka kawo hadisi, Har kullum ina jan hankalinku, amma kamar ba ku fahimta abin da nake nufi. Idan aka kawo hadisi ko aka kawo aya, mu ɗauka hadisi, to abubuwa guda bakwai ake so alal aƙalla ka fitar da su a hadisin. Me isharatin nassi? Shi hadisin me ma ishara? Me dilala hadisin? Me mafahumul mukadabansa? Me mafahumul mukalafansa? An gane? Ka ga da ka fahimci wannan ba ma za ka tafi wancan bayanin ba. Sai ka ce a'a, domin shi cewa yayin yanga bisu, to kuma nan babu igmasi a ciki kwata kwata. Sai ka ce mafahumul mukadaba, idan ruwa hadisin kiɗabinsa yana nufin kenan idan kududdufi ne za ka je ka ɗibi ruwa ka riƙa zubawa a jikin kana wanka. Mafahumul mukalafa, ashe kenan idan ba kududdufi ba ne zan iya mai faɗawa, to kaga sunan babin ya fito. Ka kai maka kawo fikin ka yanzu. Sai ka ce ashe kenan yanzu wannan kenan kududdufi, amma in kogi ne kawai zan iya aukawa ciki in faɗa ciki in wanka na ya ishe ni. Sai ka dawo hukunci na biyu, sai ka ce ashe wankan janaba ma ba dole ba ne sai an yi gaba gaba, kenan mutum zai iya aukawa ko kuma ya riƙa ɗiba a bakin kududdufi na yi. To kaga hadisin shi kuma ya fito. An gane? To ka fitar da shi, ka fitar da hukunci. To wannan hukuncin da ka fitar shi kenan an ga an karu. Babun alma'u alma'i min alma'i, haka ne? Haka ne? Na'am. Tukuntawa, ina jin ka.
Hanyar da aka yi yanzu, misali an hana a yi in mutum ya yi wankan ya yi ko bai yi?
Yayi.
In ya shiga ya yi hukunci.
Eh.
Tunda kamar shi ne
Shi kwashin maye ai shine ya ce ayi juz'uhu. Kuma bari ma ka ji wani magana, wani ladabi na malaman hadisi, ba sa taƙadimi wajen ilimi. Me yakon su nuna kaza sai ya ja ba, sai ce babin da yake magana, shin idan mutum ya durmuza ya danjama cikin ruwa ya wankan janaba, shin hakan ya isa mai? Bai ce komi ba, bai faɗi ra'ayinsa ba, kawai sai kawo hadisi, sai baka kai da hadisin. An fahimta? Kai fito da hukunci. Sai shine ni kuma na baku misali, nace ah, sai ka ce okay, to tunda ma aka faɗi wannan, ashe hukuncin da za mu ɗauka na farko mu kaɗa na hadisin, kiɗabin hadisin yana nufin zaka iya ɗiban ruwa kai wanka a gefe, ba sai ka bi gaba gaba ba. Mafahumul mukalafansa, ashe kenan in na danjama cikin ruwa ne wanka yujzi'uni, shine jawabin su'alinsa shi, sai ya zanto yayi. An gane? Babin da ya zo ruwa daga ruwa yake. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة ومحمد بن بشار قال حدثنا غندر محمد بن جعفر عن شعبة عن الحكم عن ذكوان عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل، من زن الله صلى الله عليه وسلم يا wuce ta wajen wani mutum min al-ansari, cikin mutane lansarawa. Fa arsala ilaihi, sai mutumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya taho da sabansa masu daraja da albarka suna tafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan wani bawan Allah sahabi, sai ma'aiki ya aika mutumin ya zo. Fakaraja ra'asuhu yaqturu, sai ga nan mutumin ya fito kansa yana ɗigar da ruwa, alamar ya je yayi wanka kenan. Faqala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahayi Allah ya mishi fahimta yayi gane hakan yayi, sai ya ce la'allana a'ajalnaka, hala mun gaggauta maka ne, kila ma kana jiwa kana saduwa da matarka ne ka ji magana muka je kai wankan janaba ka fito ko? Qala na'am ya rasulullah, sabai babu koyi, ya ce iya ma'aikin Allah, haka ne abin da ya faru. Qala sai ma'aiki ya ce iza ujilta, daga yau ga hukunci, idan kai gaggawa au quhitta ko kai fari, fala gusula alaika, babu wanka a kanka, wa alaikal wudu, alwala zakai. An gane? An fahimta? Idan kai gaggawa ko kai fari, alwala zakai. Mutum ba gane ba? Eh? A'a, ya zaka ce duba gane ba, gane ba, gane ba. Eh? Yawwa, idan mutum yana saduwa da mace, to sai wani abu yana saduwa da ita, ko tunani yayi, ko kiransa aka yi a waya, ko wani dalili ne ya zo mai, yana cikin saduwa da ita, kawai sai maimakon ya ƙarasa saduwa, bai ƙarasa saduwa ba, kawai sai ya sauka daga jikinta, ko ya cire jikinsa daga jikinta. Ka gane shine gaggawar, kaga ɗaya. Na biyu kuma fari shine a tunda ma ya ɗauke su haƙura. Gaggawa kuma a fari kuma shine mutumin da ya sadu da mace sau ɗaya, A al'adar da Allah ya ɗabi'anci maza, in mutum ya sadu da mace sau ɗaya, to baya daɗewa yake saduwa da ita yake releasing. Amma the same time da zai koma, in a nan minti 5 yayi, to can sai ya yi minti 15 bai releasing ba, saboda maniyin ba zai kawo ba da wuri. To wannan daɗewa wani ma ya tayi tayi tayi, maniyin ki fitowa, to kawai wani haƙura ma yake. To wannan haƙurin in kai kaga kai fari, me fari? Rashin zuwan ruwa bai zo ba. An gane karatun yanzu? To sai aka ce kawai ba sai kai wanka ba, kai alwala. An gane? To ya hukunci wannan hadisin? A mansuki ne. Yawwa, yawwa, wannan hadisin an shafa hukuncinsa, ba aiki da shi. Da farkon musulunci, ka san musulunci in ya tashi, giya ba a ce aka kawai ku daina ba. Shi yasa masu wa'azi aka ce ba haka kawai zaka zo kaga mutane suna laifi kai yamace su kai ba. A'a, giya da Allah ya tashi sai da ya ce ai tana da amfani. Giya ba, Allah ya ce kuna shanta tana muku amfani kuma kuna samun kuɗi. Kawai ya ƙyale mutane. Can gaba sai ya ce tana da amfani, tana da cutarwa. Can gaba sai ya ce in za ku yi sallah da awa 1 ka ku sha giya. Can gaba sai ya ce a daina. Kaga mataki mataki aka bi. To lokaci guda sai ka ce a daina, amma ai ba haka ake abu ba, ma zai fahimce ka ba. To farkon musulunci in ya zo da dokoki masu zafi, wa zai musulunta? To da in mutum ya zo yana gaggawa, yana saduwa da mace sai gaggawa, irin wannan abin ya faru. Kaga ɗaya. Na biyu, ko kuma ya yi farin ya ƙi fitowa, kawai sai aka ce ba sai kai wanka ba, an sauƙa maka alwala. To daga baya sai aka shafe hadisin, gaba zai bayani, sai aka ce wannan hadisin an shafe shi, ba a aiki da shi, wanda za a aiki da shi din zai zo. Yanzu an fahimta? قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا سفيان ابن عيينة عن أمر كنا من wannan butulun عن عمرو بن دينار عن السائب عن عبد الرحمن بن سعاد عن أبي أيوب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماء من الماء. Ruwa daga ruwa yake. Shi ma na ka gane? Ruwa daga ruwa yake, ruwa daga ruwa yake. Abinda ake nufi a wujubul ghusl bil ma'i, wajabcin yin wanka da ruwa, bi sababi khurujil ma'il mani, sanadiyar fitar ruwan mani. Da haka kenan ya zama wannan hadisin ya shafa na ba. In dai mani ya fita, to dole sai ka je ka samu ruwa ka yi wanka. Dan haka ruwa daga ruwa yake, hukuncin fitar ruwa shi ke hukunta mai wanka da ruwa. An gane? To ga kuma ƙarin bayani akai. Babu ma ja'a fi wujubil ghusli idan taqal kitanani. To wannan akwai dogon bayani akai akan kitani din, can gaba za mu yi bayani insha Allah, tun nan hukuncin zan fitar. Babin da ya zo na insha Allah, babin da ya zo na idan kaciya guda biyu suka haɗu, kaciya guda biyu suka haɗu, faqad wajabal ghusl, wanka ya zama wajibi. To nan kuma bari in baka wani misali. A da abin da ake yi in zaka je ka fara karatu, duk da muka tashi muka gani ana fara da ƙawa'idi ne. To tun a cikin ƙawa'idi aka gaya maka abin da yake wajabta wanka abubuwa ne guda kaza, daga cikin su mugibul hashafati, ko yankan kaciya in ya buya. Kaga shikenan. To shine hadisin. Kaga yanzu sai yau ka zo kaga hadisin. Tuntuni kana ƙarami ka ji hukuncin ame a ƙawa'idi. Sunan kawa muqalladi, taqalidi kake yi, ma'ana rataya kai da hukuncin wani baka san dalili ba. To yau ga dalili ka zo ka gan shi, kaga sai yau kaga dalili cewa idan taqal kitanani, idan kaciya da kaciya suka haɗu, ma'ana idan kaciyar namiji ta ɓuya cikin kaciyar mace, ko da iya yankan, ba wai duka gaba ɗaya ba, iya nan gurin ne kaɗai ya shiga, ba ya shiga ba, eh, to wajibi ne kai wanka. Ka fitar da mani, ba ka fitar da mani ba, sai kai wanka. Ka gani? Yawwa. To zaka ce to kuma kitana na aka ce kaciyar namiji ta mace, eh, mata ana musu kaciya. To shi kuma wannan mas'alar sai can gaba za mu tattauna ta insha Allah, me fa'idar yin kaciya ga mata ko rashin fa'ida, da kuma maganganun da malamai suka yi akai, da kuma matan yanzu kaciya ya kamata a riƙa musu ko kuma a ƙyale su kai musu kaciya. To wannan bayanin zai zo insha Allah. قال حدثنا علي بن محمد الطنافسي وعبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال أنبأنا عبد الرحمن بن القاسم أخبرنا القاسم ابن محمد عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: إذا التقى الكتانان، idan kaciya guda biyu suka haɗu, faqad wajaba al-ghusl, wanka zama wajibi. Fa fa'altuhu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na aikata haka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fakta salna, sai muka yi wanka. Kaga ya zama nasi ko ya zama zahiri? Ko ya zama zahiri. Qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Uthman, yani bin Usman, qala anbana Yunus an az-Zuhri qala Sahal bin Sa'd as-Sa'idi anba'ana Ubay bin Ka'ab qala inna ma kana rukusatun fi awwal al-islam, da farkon musulunci an yi sauƙi, in irin wannan abin ya faru ba sai kai wanka ba. Thumma umirna bil ghusli ba'du, sannan aka umarce mu mu wanka bayan nan. Qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Al-Fadl bin Dukhain an Hisham ad-Dastuwai an Qatada an al-Hasan an Abi Rafi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza jalasa ar-rajulu bayna shu'abi al-arba'i, in mutun ya zauna tsakanin mace ka faɗa guda huɗu, nan da nan, cinya da cinya, saboda musulunci na da kunya, mai kuma a ce in ka sada mace sai aka ɓoye ma, aka ce in ka haɗu kafaɗunta guda gabanta guda huɗu, summa jahadaha, sannan wahala ta wahaltu, ko dai ka tashi ba kai releasing ba, ko wani abu ya faru ba kai releasing ba, to duk da haka faqad wajabal ghusl, wanka ya zama wajibi akan kai da ita. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال وحدثنا أبو معاوية عن الحجاج بن عمرو بن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقى الكتانان، idan ka wannan hadisin hasani ne, idan ka ciyoyi guda biyu suka haɗu, wa tawaratil hashafati, ɓoyan hashifa, yankan kaciya ya ɓuya, faqad wajabal ghusl, wanka zama wajibi. Babu man hitalama wa lam yara balalan, babun da ya zo mutum ne mafarki bai ga alamar mani ba, bai ga alamar menene ba, a'a ba ruwa ba, laima, danshi, nagode, danshi shine balalan din da Hausa, bai ga danshi ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حماد بن خالد عن العمري عن عبيد الله عن القاسم عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ أحدكم من نومه، إن ɗayan ku ya farka daga bacci, walam naumi fara'a balalan, sai ga danshi, walam yara annahu ihtalama, bai ga kuma yi mafarki ba, amma ga danshin mani ya gani, iktasala, dole zai wanka. Wa idza ra'a annahu qad ihtalama, in ya ga mafarki kuma ga yayi mafarkin, walam yara balalan, amma bai ga danshi ba, fala ghusl alai, babu wanka a kansa. Haka za babu ma ja a fistitari inda al-ghusli, babun da ya zo na idan mutum zai wanka ana sanya yeme, ana son ya buya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.